Bayan abun ya faru kuma da gaggawa, shi shugaban ƙasa tun a ranar ya ba da umarni wa jami'an tsaro a yi bincike a kai, waɗanda aka same su da laifi a kama su kuma a kai su kotu a hukunta su. Ya yi magana da manyan jami'an gwamnati na tsaro a kai. Don ya da tafiya tsakani da Allah da abin ya faru, abinci ma ya zauna ya ci gagara yi. Bayan abun ya faru kuma da gaggawa, shi shugaban ƙasa tun a ranar ya ba da umarni wa jami'an tsaro a yi bincike a kai, waɗanda aka same su da laifi a kama su kuma a kai su kotu a hukunta su. Ya yi magana da manyan jami'an gwamnati na tsaro a kai. Don ya da tafiya tsakani da Allah da abin ya faru, abinci ma ya zauna ya ci gagara yi. Bayan abun ya faru kuma da gaggawa, shi shugaban ƙasa tun a ranar ya ba da umarni wa jami'an tsaro a yi bincike a kai, waɗanda aka same su da laifi a kama su kuma a kai su kotu a hukunta su. Ya yi magana da manyan jami'an gwamnati na tsaro a kai. Don ya da tafiya tsakani da Allah da abin ya faru, abinci ma ya zauna ya ci gagara yi. Bayan abun ya faru kuma da gaggawa, shi shugaban ƙasa tun a ranar ya ba da umarni wa jami'an tsaro a yi bincike a kai, waɗanda aka same su da laifi a kama su kuma a kai su kotu a hukunta su. Ya yi magana da manyan jami'an gwamnati na tsaro a kai. Don ya da tafiya tsakani da Allah da abin ya faru, abinci ma ya zauna ya ci gagara yi.